Hedkwatar Tsaron Najeriya ta bayyana cewa ƙasar na da cikakken 'yanci da ikon yanke shawara da kanta, musamman a batutuwan tsaro da yaƙi da ta'addanci. Wannan martanin na zuwa ne bayan wasu kalaman da jakadan Turkiyya a Najeriya, Mehmet Fore, ya furta a Abuja a ranar Talata da gwamnatin Turkiyya ke kira Fethullah Terrorist Organization na gudanar da ayyukansu a Najeriya ƙarƙashin sunan makarantu da cibiyoyin lafiya. Amma yayin wani taron manema labarai a Abuja a ranar Alhamis, daraktan hulɗa da jama'a na hedkwatar, Manjo Janar Marcus Kangye, ya bayyana cewa wannan zargi ba shi da tushe a hukumance a wajen rundunar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Yohanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.